So kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.
Masu kallon Afirka TV 3 akwai yana faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saurara da mu a cikin shirinmu na fatawa. Shirin da ke amsa tambayoyin da kuke turo mana ta hanyoyin WhatsApp ko SMS da ma sauran hanyoyin da ake turo mana tambayoyi. Wanda shirin yakan ba ku dama idan layi yayi kyau ku bugo waya ku yi tambayoyinku ga maluma kai tsaye. A yau muna tare da babban malaminmu Sheikh Dr. Shu'aibu Abubakar Idris, babban malami a tarayyar Najeriya, malami a jami'ar Tafawa Balewa da ke garin Bauchi. Malam, barka da zuwa wannan fili.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, to malam, ɗazu layi yayi ta mana tutsu, muna jin ka amma kai baka jin mu. Kai tsaye bari mu shiga ga tambayoyin da muke da su a kan layi.
Na'am.
To mai tambaya ta farko ke cewa assalamu alaikum malam, shekara ta 5 da yin aure, ‘'ya'yana biyu. Mijina bai biya sadaki na ba. Lokacin da za a ɗaura mana aure da aka tambayi waliyan shi sai suka ce sun ɗau sadakin a matsayin bashi. Tambaya ta a nan malam shine, shin yanzu sadakin yana nan a matsayin bashi ko kuma ya kau?
Bismillah wa salatu wa salam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. La shakka wannan sadaki yana nan a matsayin bashi akan mijin.
Na'am.
Ko da yara nawa za su haifa ko shekara nawa za su zauna, in ba ita ne tace ta yafe masa ba, wannan sadakin yana nan.
Na'am.
Wa atun nisa'a sadaqatihinna nihla. Saboda haka wannan wajibi ne a kansa duk lokacin da ya samu dama ya biya ya ba ta sadakinta. In ma ya rasu kafin ya bayar, sai an fitar mata a cikin gadon da ya bari.
Na'am. Allah ya saka da alheri malam. To sai mai tambaya ta biyu ke cewa assalamu alaikum, suna na Shamsiya daga Najeriya.
Amin amin.
Malam, shin waɗanne addu'o'i ake yi ne domin karya sihiri? Kuma don Allah malam ya taya ni da addu'ar samun miji na gari.
Wannan tambayar an amsa ta.
To yayi. Daman ɗazu na yi tambihi cewa su daina.
Eh, ta shigo a wani fatawa ko na jiya ko na wancan sati dai ya an karanta wannan tambayar, to za ta yi.
Ina ganin kamar na ranar Litinin ne aka amsa, insha Allah ina ganin haka. Da haka suna iya jin maimaici. Mai tambaya ta gaba ke cewa assalamu alaikum, malam, matan da aka yi wa aiki a mahaifa, shin kamin ta fara yin sallah sai ta yi wankan nifasi?
Eh, na'am.
Ma'ana kamar wadda aka ma wankin mahaifa ko kuma aka cire mata wani ciwo a mahaifarta.
To shi wankin nifasi ana gina shi ne akan jini, ko da mace za ta aihu ba tare da aiki ba, in babu jini babu wanka a kanta.
Na'am.
Kenan abin nufi a nan ba zai hana ta ibada ba, ba dole sai ta yi wanka ta yi ibada ba. Hakan nan idan aka mata aiki aka cire wato jinjiri a cikinta, matuƙar jini bai fito mata ba, to babu wani abin da yake hawa kanta na hukunce-hukuncen jinin nifasi. Amma idan jini ya fito ta sababin wannan haihuwan, to wannan shine ake gina hukunci akan cewa jinin nifasi ne.
Na'am.
Saboda haka a bisa wannan tambayar ta, ba wai shi haihuwan ko kuma aikin ne yake haifar da wato a wanka ba, a jinin da yake fitowa na nifasi shi ke sabbaba wanka.
Na'am.
Wannan shine, wallahu ta'ala a'lam.
Na'am, Allah ya saka da alheri. Sai mai tambaya ta gaba ke cewa assalamu alaikum, ina yi wa malam fatan alheri. Da Allah malam ina neman ƙarin bayani akan sunan Abdulmannan.
To Mannan yana cikin sunayen Allah, saboda haka wannan suna ne mai kyau, babu wani wato matsala a cikinsa.
Na'am.
An jingina shi daga ɗaya daga cikin sunayen Allah.
Na'am.
Almannan suna ne cikin sunayen Allah, saboda haka babu wata matsala a kai.
Na'am, Allah ya saka da alheri. A wannan mai tambaya daga Kabir Adamawa a tarayyar Najeriya cewa yake assalamu alaikum malam, a limamin da yake jan musalla yana ikirarin cewa shi ahlus sunna ne, amma daga baya sai muka gane shi ɗin ɗan shi'a ne.
Amin.
Sai na daina zuwa masallacinsa, ina yin sallata a gida da iyalaina. Idan na dawo gida, ina dawowa gida in yi sallah ni da iyalaina. To malam, meye hukuncin hakan da na yi?
To wannan abin da kai, la shakka idan ya bayyana cewa shi'ancinsa na aƙidan shi'an ne rafe ba na kafirta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ko wato musu, ko kuma gani cewa alqur'ani aƙidu dai mummuna wanda shi'a take ɗauke da su a yau, idan dai wannan shine aƙidar sa, to bai kamata a bi shi sallah ba.
Na'am.
Kuma kamata yayi idan su a masallacin kamar yadda shi ya fahimta sauran suka fahimta, ya kamata a cire shi daga limanci.
Gaskiya ne.
Saboda ya zama maslaha ce ta mutane gaba ɗaya.
Na'am.
Wanda dama abu ne da aka sani yana cikin aƙidar shi'a shine taqiyya, ɓoye abin da suka yadda da shi, wanda sun yadda cewa haka ɗin daidai ne.
Na'am.
Saboda haka lokacin da haka ya bayyana masu, ya kamata ya yi yunƙuri saura idan sun fahimta a canza limami. Amma idan ya zama na canja shi zai iya haifar da wata fitina, to ya canza masallaci shi yafi akan ya koma gidansa ya rinka sallah. Da wannan zai kai ka tuhumansa cewa baya sallah ko a taɓa mutuncinsa saboda ba a ganin shi a masallatayya.
Na'am.
Wannan shi ya saka bai kamata a ce kawai saboda wannan ya yanke shi ya yi ta sallah a gidansa ba.
Na'am.
Sallar da yake a gida ba wai ta ɓaci ba ne ko ba wai ba ta yi ba, to amma kuma abin da ya kamata shine a raya masallatai. Saboda haka abin da ya kamata a kansa na ɗaya, a yi ƙoƙari wajen ganin cewa wannan limamin an kau da shi saboda maslahan jama'a.
Na'am.
In ko hakan ana ganin zai ja wata fitina, wani tashin hankali, to a nan sai ya nemi wani masallacin saboda gudun mutuncinsa da wato addininsa kada a taɓa shi.
Gaskiya ne.
Wanda wannan yakan kai idan baya zuwa masallaci, wanda su za su yi magana kan cewa wane ya daina sallah ko wane baya sallah. Idan ya tare a gidansa, kowa ma sauran mutane suka tare a gidajensu, to masallatai za su zama ba masu fitowa su yi sallah kenan. Saboda wannan shine, wallahu ta'ala a'lam.
Gaskiya ne. Allah ya saka da alheri. Wannan ta yi dogon rubutu, take cewa assalamu alaikum, ina yi wa malam fatan alheri da kuma neman cewa malam ya taimaka min da addu'a. Allah ya bani mijin aure na gari. Ta ce wallahi malam, yau kusan shekaru na 7 ba rabona da yin aure, kuma gashi ban wuce yin auren ba. Daga ƙarshe a cikin bayanin ta abin da take nunawa shine tana son aure a ranta, amma 'yan uwanta suna ganin kamar ita ce bata damu da auren ba. Tana buƙatar addu'a, tana buƙatar shawara yanda 'yan uwanta za su fahimci cewa ita ma fa tana son auren, Allah ne bai kawo wanda za a yi da shi ba.
To wallahu ta'ala a'lam. Ba mu san dai menene dalilin su na faɗan wannan ba. Watakila suna ganin waɗansu suna zuwa wanda ya kamata ta aure su, ko kuma su ga mutane suna zuwa ba ta ba su haɗin kai, da wannan suke gina cewa watakila ita ɗin ba ta son aure. Wanda ya kamata misali iyayenta na kusa da ita su fahimci me yasa hakan yake faruwa ta hanyar tuntuɓanta ko kuma ba ta shawara.
Na'am.
Saboda ita auren ba za ta yi shi ita kaɗai ba, sai ta hanyar misali waɗanda suke zuwa gurinta, ita kanta sai ta yi bincike a kansu, ta nemi shawaran ‘yan uwanta, iyayenta da wanda suka sani. Ita kuma kada ta ɗaga hankalinta matuƙar tsakaninta da Allah, ita ba haka ne abin da ake faɗa ba, saboda idan ka biye abin da mutane suke faɗa zai iya zamo maka wato wata matsala a rayuwa. To amma kai kai abin da yake tsakaninka da Allah, ka san cewa wato wannan shine daidai.
Gaskiya.
Sa'annan da yawaita neman wato shawara a gurinsu ta inda za su fahimci cewa tana son auren nan, tana yawan kawo musu maganan damuwarta na cewa tana cikin damuwa, su taya ta da addu'a. Sa'annan kuma ta yawaita hasbunallahu wa ni'mal wakil, insha Allah ta'ala za ta samu mafita. Allah ya bata miji na gari, Allah ya sare mata. Wannan shine, wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka da alheri. Sai wannan bawan Allah daga Niyamai a babban birnin jamhuriyar Nijar yake cewa assalamu alaikum. Malam, mutum zai iya yin ɗawafi domin wani ciwo da yake damunsa, ko zai samu waraka daga wannan ciwon?
To babu wani dalili da muke da shi a shari'a cewa idan mutum yana da wata damuwa ya tashi ya yi ɗawafi, ko a Makka ko annabin Allah da ya je aikin hajji ya ce wa sahabai su yi ɗawafi saboda kafirai na damun su, ko kuma suna da wata matsala su yi ɗawafi don kau da wannan matsala, ba mu samu haka ba.
Na'am.
Abin da ya tabbata a shari'a, idan mutum yana da wata damuwa, kamar yadda ya zo a cikin sunan na Abi Dawud hadisin Hudhaifa, da Da kuma wani mutuncin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, annabin Allah in wata damuwa ta dame shi yakan ce Bilal ka hutar da mu da sallah, wato yakan tashi yayi sallah. Saboda haka abin da yake a shari'ance, idan mutum yana da wata damuwa ya yi alwala ya yi sallah raka guda biyu ya roki Allah akan matsalar da take damunsa.
Na'am. Na'am.
Babu laifi a cikin ɗawafin ya zama wannan ɗin taba'an, wato a cikin addu'in da zai yi a ɗawafinsa, wato ba wai ɗawafin ya keɓe shi saboda wannan matsala ba, inda matsalar take kenan. A ce musamman ya keɓe ɗawafi don wannan, ba mu da dalili a kai.
Na'am.
Amma a cikin ɗawafinsa ya sanya shi cikin addu'o'in da zai yi, tunda shi ɗawafi addu'o'i ake yi daban-daban, to ya sanya shi a ciki, wannan babu laifi.
Na'am.
Wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka da alheri. Wannan mai tambaya cewa ke assalamu alaikum malam, wata yarinya ce aka yi mata auren dole, wanda hakan yasa take ta yawace yawace akan cewa sai mijinta ya sake ta, amma mahaifiyarta kuma ta hana mijin ya sake ta, ita kuma ta ƙi zama a gidan mijin. Shin malam, yaya hukuncin irin wannan al'amari yake a musulunci?
To musulunci ya haramta auren dole. Musulunci ya haramta auren dole. Auren dole ba musulunci ba ne.
Na'am.
Wanda hadisai sun tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abi Huraira, hadisin Abdullah bin Abbas a cikin Sahih Muslim, cewa wato kar a aurar da budurwa sai an nemi shawararta. Da zo hadisin Aisha a Bukhari cewa har suke mamakin budurwa ya za'i a shawarce ta akan aure, saboda kunyanta watakila ba za ta iya faɗin abin da ke zuciyarta ba. Annabin Allah sallallahu alaihi wa sallama a wancan zamani ake magana ba yau ba. Yace idan tana so za ta yi shiru, idan ba ta so za ta bayyana cewa ba ta so. Saboda haka wannan ya gwada cewa ba a tilastawa wato budurwa ta yi auren dole, wanda ya tabbata a sunan na Abi Dawud a hadisin Abdullah ibn Abbas, wata ta kawo kukan mahaifinta ya masa auren dole budurwa.
Na'am. Na'am.
Annabin Allah ya ba ta zaɓi, ya ce tana da zaɓi in tana son auren ya ci gaba, in tana so kuma a warware auren, wato a kashe auren kenan. Wanda ya zo a sunan na Ibn Majah, ya zo a sunan Nasa'i haka, hadisin Aisha, can sunan Ibn Majah ma haka. Wata ta zo ta kawo kukan mahaifinta cewa ya aurar da ita ga ɗaya da cikin danginsa saboda ya ɗauke wani abin kunya. Ya yi wannan auren alhali ita ba ta son auren. Haka annabin Allah ya ba ta zaɓin cewa tana da zaɓi. A ƙarshe take cewa ta yi haka ne don mata ko kuma mazaje ko iyaye su san cewa fa mata suna da haƙƙi a cikin wannan al'amari.
Na'am.
Saboda haka shi ya sanya yana cikin hikiman shari'a a auratayya aka saka neman aure. Da babu neman aure, to me amfanin neman aure idan ba ana son cewa mutum ya ga abin da yake so, ita ma ta ga abin da take so? Saboda wannan shine ginshikin zaman aure. Duk auren da aka yi shi da babu soyayya a ciki, la shakka ƙarshen sa warwarewa zai yi. Shi yasa annabin Allah sallallahu alaihi wa sallama, hadisin da ya tabbata sunan na Abi Dawud, hadisin Ma'qil ibn Yasar, da wani mutum cikin sabon manzon Allah ce ya ga wata mace kyakkyawa ce, yana son ta, amma ya yi binciken cewa ba ta haihuwa. Annabin Allah dai ya hana shi aurenta. A ƙarshe annabin Allah abin da yake tazawwajul waduda alwaluda, sai ce waduda, wato ku auri mace wadda kuke so, saboda soyayya ginshiki ne na zaman aure. Duk namijin da ya auri macen da baya son ta ko kuma ba ta son shi, to ya jawo kansa matsala, ya jawo rigima, ya jawo tashin hankali, wanda ba zai samu abin da yake na hikiman auratayya ba. Mawaddatan wa rahma. Dan Allah ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum azwajan min anfusikum litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma.
Na'am.
Saboda haka la shakka wannan abin da suka yi ya jawo kuma ya zama fitina, saboda ya sanya ta ta shiga duniya, ta shiga lalata, ta shiga barna. Wanda shi ya sa hadisin da ya tabbata sunan na Ibn Majah, hadisin Abdullah ibn Abbas, da yake cewa ba mu ga magani, annabin Allah yake ce ba mu ga magani ga masoya ba sai aure, wanda duk soyayya ba ta da amfani idan ba auratayya ba. Haka kenan in babu soyayya to auren nan ba zai yiwu ba. Saboda haka su yi gaggawa, wannan mahaifiya abin da ta yi kuskure ne, Da ya tabbata sunan na Ibn Majah, hadisin Abdullahi Ibn Umar da yake cewa ya nemi wato a wani dan uwansa sahabi ya auren masa da yar dan uwansa wanda suna da dangantaka. Ita budurwar ba ta son shi, ita Muawiya take so, wanda kuma mahaifiyarta tana ta fi son Muawiya din, ita ma ta fi son Muawiya. Abdullahi bin Umar ya aure saboda
Wayan malam ta katse inda yake amsa mana wannan tambaya, wanda za mu ɗebi roman ilimi akan hukuncin auren dole da mutane suke ta kai kawo a kan shi, wanda malam ya nuna mana ƙarar wannan aure dai haramun ne. Sannan malam yana mana bayanai masu matuƙar mahimmanci, wayarsa ta katse. Abinda zan ce mai uwa masu kallo, kar ku yi nisa da akwatunan talabijin ɗinku, insha Allahu za mu sake lalubo muku malam domin jin cikon wannan bayani da ma sauran tambayoyi da kuka rubuto suke kan layi. Da zarar malam ya dawo zai karasa mana inda abun birgewa malam bai manta da ɓangaren uwar ba, ya nuna mata laifinta. Ita kuma shari'ar musulunci daman ba girma ko gabata take dubawa ba, ana ƙoƙarin lalubo daidai ne a koda yaushe. Da zarar layi ya mana kyau, insha Allahu za ku ji mu da malam domin cikon amsar wannan tambaya da ma wasu daga cikin tambayoyi da kuka aiko mana, musamman masu aiko tambayoyi yanzu yanzu. Insha Allah mun kusan juyowa zuwa ga tambayoyinku nan da wasu 'yan mintuna kaɗan, in Allah ya yarda za ku ji mu. Amma duka wannan ina ganin za mu ɗan saurari malam ko zai juyo mana da waya. To ina ganin ga malam ɗin mun samu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, mu ɗaura kan bayani, ka ce ita kanta mahaifiyar ta yi kuskure na matsa ma mijin da take cewa kar ya saki 'yar.
Na tsayawa akan cewa wannan auren sai ya ci gaba, wannan saba wa Allah ne, wannan saba wa wato shari'a ne, a tilasta yarinya ga abin da ta saka ita, abin da ta sa ta tana yi, ita ma tana da kamishin na wannan kuskure da laifin da ta je tana tafkawa.
Na'am.
Amma dai abin da ya kamata ba wannan dama ba ce na yara mata don an masu haka su ma su shiga lalacewa, wannan kuma kuskure ne, ba dama ce ko lasisi aka bata ita kuma ta shiga saba wa Allah ba. Abin da ya kamata ta ɗauki matakai na warware wannan matsala kamar yadda waɗancan na baya muka faɗa da aka yi musu haka sun kai maganan inda za a bi masu kadin abin da aka musu wanda ba daidai ba.
Na'am.
So daga abin da ya kamata ya yi ta kai maganan inda za a warware wannan matsala, ko ɓangaren waliyai, ko ɓangaren iyaye, ko ɓangaren kawunai, ko ɓangaren baffanni, ko ɓangaren hukuma idan abin ya ci tira a cikin dangi.
Na'am.
Wannan shine wallahu ta'ala a'lam.
Na'am, Allah ya saka da alheri. Wannan bawan Allah daga Ghana, ina jin bai rubuto suna ba, yake cewa assalamu alaikum malam, zai yi wasu mutane su sanya ma kansu suna Shababul Janna?
To gaskiya wannan kuskure ne, saboda shi wannan akwai nau'i na tazkiya a ciki, duk abin da ko akwai tazkiya ba daidai ba ne a shari'a.
Na'am.
Sai dai kawai shabab wanda suke irshadi zuwa ga aljanna su nemi dai wani suna da babu wani tazkiya a ciki su yi amfani da shi. Wannan shine wallahu ta'ala a'lam.
Na'am. Na'am, Allah ya saka da alheri. Shi wannan bawan Allah daga babban birnin jihar Filato cewa yake, ba sai an faɗi sunan shi ba, malam ya Allah ya ƙara wa malam lafiya da kuma rayuwa mai albarka. Amin, mun gode da wannan addu'a da kai wa malam. Sai ya ci gaba da cewa malam, idan matar mutum ba ta bin umarninsa kuma ya yi mata nasiha ta ƙi ji, ya sa aka yi mata nasiha nan ma dai babu wani sakamako, ma'ana ba ta shiryu ta daina abin da take yin ba. Shin malam a nan ya halatta mutum ya sake ta?
To ya halatta, matuƙar mace tana da ɗabi'u mummunan ɗabi'u bai kamata ya zauna da ita ba. Da hadisi ya tabbata sunan Nabi Dawud, hadisi Abdullah ibn Abbas, wani mutum ya kawo kukan matarsa tana mu'amala da maza, annabin Allah ya ce ya rabu da ita. Kaga ɗabi'a ce wadda ba ta da kyau.
Gaskiya ne.
Umarnin da annabin Allah ya masa cewa ya rabu da ita, sai ya ce annabin Allah yana gudun in ya rabu da ita zuciyarsa wato ta bita, wato saboda yana son ta duk da irin wannan halin da take ciki. To annabin Allah yake kamata nasiha, wato kamata wa'azi kenan. Saboda haka wanda ya tabbata a Mustadrakul Hakim hadisin Hudhaifa a ƙarƙashin ayan nan kitabut tafsir wala tu'tu sufa amwalakum, da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ce mutum nau'i uku ba a karɓan addu'an su.
Na'am.
Mutumin da yake zaune da mace wadda take da ɗabi'u halaye munana bai sake ta ba, to.
Wannan ba za a amsa addu'ansa ba ko yayi. Haka wanda ya ba da dukiyansa ga wani bashi ko wani abu ba tare da ya kafa shaidu a kai ba. Haka wanda ya ba da dukiyansa ga wanda ya san maɓarnaci ne, safihi ne, bai san wato zai ɓarnata dukiya, ya ɗauki dukiyansa ya bashi. Wanda ya yi haka, waɗannan ba za a amsa masa addu'arsu ba. To a nan abin lura shine mutum ya riƙe macen da take da ɗabi'u da halaye munana, bai sake ta ba, ko ya addu'a Allah ba zai amshi addu'ar ba. Saboda haka in dai ya mata wa'azi, ya faɗa mata bata gyaru ba, to la shakka wannan a daidai yake ya rabu da ita. Wannan shine, wallahu ta'ala a'lam.
Nam, Allah ya saka da alheri. Wannan cewa yake, sunana Muktar Abubakar, Kaduna State, Nigeria. Da fatan malam ya tashi lafiya. Ina wa malam fatan alheri, sannan ina roƙon malam da taya ni da addu'a saboda wata matsala da take damuna akan karatun jami'a. Insha Allah masu addu'a da yawa, malam zai muku addu'a. Malam ba tambaya bace, ya dai nemi addu'a ne a wajen malam saboda wasu matsaloli da suke damun shi na karatu.
To Allah ya biya masa bukatunsa.
Amin, amin, amin. Allah ya saka da alheri. Wannan mai tambaya take cewa, wata baiwar Allah ce har yanzu dai daga garin Jos, take cewa, assalamu alaikum, Allah ya saka wa malam da alkhairi, amin. Malam, tambaya ta ita ce, meye hukuncin uwar da take riƙe marayu har shekara 10 ba ta yi aure ba, kuma tana da niyyar yin auren, Allah ne bai kawo lokaci ba, meye hukuncin zaman da take yi?
To me za ta yi? Tun da dai tana da niyyar aure ba ta samu wanda za ta aura ba, kan wannan kai ba abin da za a ci.
Gaskiya ne, haka ne.
Eh, tun da ba wai ta ki auren ba ne, ba wai da an ce wai kawai ita ta ce za ta haƙura ta riƙe marayu ba za ta yi aure ba, wannan shine kuskure.
Ina jin malam shi ne. Na'am, Allah ya saka.
Saboda baya da cikin addini mutum ya attabattul, wato ya ce shi ba zai yi aure ba. Wannan shine.
Irin na ruhuban da sauransu. Sannan malam, la'alla in aka yi na farko kusan shine wajibi, ko a masu raba shi zuwa cewa wani lokacin auren wajibi ne, wani lokaci mustahabbi, ko kuma
Eh, a wannan ga ɓangaren maza, cewa misali idan bayi da buƙata ko bayi da hali ko bayi da kaza, bayi da sha'awa misali. To wannan in ya kasance ita din haka din ne, wato ba ta da sha'awa kuma ba za ta saba wa Allah ba, wannan shine.
Na'am. Na'am. To Allah ya saka da alheri.
Amma a cikin wannan babu tambaya, bayani ne cewa ba wai ba ta son auren ba ne ko kuma a'a kaza, a'a, ita din tana so ne ba ta samu ba ne.
Eh ƙwarai, bata samu ba ne malam.
Eh, na'am.
Ba irin masu jiran sai Alhaji ya shigo ba ne nan, bata samu ba ne. To malam, bari mu je ga tambayoyin da aka rubuto mana yanzu.
To
Mai tambayar farko ke ce, assalamu alaikum malam, dan Allah yaya zan sha ruwan zamzam idan ina yaya zan sha ruwan zamzam don biyan wata buƙata tawa?
ya tabbata a sunan na Ibn Majah, hadisin Jabir, ruwan Zamzam ga wato yana ga abin da mutum ya sha shi domin sa. Kenan niyya kawai zaka sha, yanda ake son shan sauran ruwa haka yake shan shi, shi ma bai da wani cewa ga wata kaifiya. A yadda duk ake shan ruwa haka, sai dai niyya da kuma albarkan da ke cikin wannan ruwa da tabarrukin da ake yi da shi ya tabbata.
Na'am.
Saboda haka mutum ya sha shi da niyyan abin da yake bukatarsa a kai.
Na'am. Allah ya saka da alheri. Sai wannan mai tambaya ke cewa, assalamu alaikum, da Allah malam a ja hankalin maza akan kyautata ma matayensu, domin mijina bai taɓa ce min sannu ko kuma Allah miki albarka ba, sai dai ya yi ƙorafi, kuma ko da ba ni da lafiya ko ciki ba zai ce bari ya taya ni da aiki ba, daidai da share majina a hancin yara baya iya yi. To idan na je gidan da ake yi sai na ji sha'awarsu.
To la shakka yar uwa, la shakka da kuma mazaje su ji tsoron Allah, wanda la shakka irin wannan yanayi da irin wannan korafi yana yawa.
Na'am.
La shakka namiji ya fahimci cewa mace ba ta da wani, ba ta da inda za ta samu kwanciyar hankali, ba wanda za ta ji daɗi a zama da shi in ba wato mijinta ba. Wanda asali ma shari'a a hadisin da ya tabbata a sunan na Abi Dawud, hadisin Uqbah ibn Amir, da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ce ba a rangwanta A shari'ance wani wasa ba sai nau'i guda uku.
Na'am.
Daga cikin wasannin da aka yadda miji ya yi wasa da matarsa, wanda wannan kaga nau'i ne na husnul ishra, wato kyawun zamantakewa, wanda ya tabbata a Bukhari da Muslim hadisin Jabir, lokacin da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi kayi aure?
Na'am.
Yace eh, yayi aure. Annabin Allah ce budurwa ko bazawara? Yace bazawara ya aura. Yace shin ba za ka auri budurwa yayi wasa da ita ta yi wasa da kai ba? Da la shakka duk lokacin da ya kasance wato mutum ba zai samu sakina ko mace ba za ta samu sakina a gidanta ba, to ka tabbatar ka buɗe mata kofan fasadi da barna. Saboda abin da ta faɗan nan shi ke haifar da fasadi a cikin gidaje. Mace babu inda ake jan hankalinta irin maganganu da yanayi yadda ake ɗaukanta. Lokaci hadisi ya tabbata Bukhari da Muslim, kissan wato wannan abin nan lokacin da annabin Allah yake tafiya, akwai wanda yake yahdu, wato yana rera waƙoƙi haka na irin nishaɗantarwa. Har annabin Allah yake ce rifqan bil qawawir ya Anjasha. Anjasha yakan rera waƙoƙin da yake jan hankalin mata. Annabin Allah yake cewa ka tausasa, kai a hankali, wato tausasa wa mace. Wanda hadisi ya tabbata Bukhari da Muslim hadisin Anas bin Malik, lokacin da annabin Allah ya aure Safiya bintu Huyay bayan yaƙin abin nan Khaybar. Lokacin suna tafiya Anas yake ba da labari annabin Allah ya goye ta a bayan abin hawa, ya sa hijabi ya tare ta ga ganin mutane. Sai suka faɗi akan abin hawa. Faɗuwansu ke da wahala, Abu Talha yiyo kansu, yayo kan annabin Allah. Annabin Allah farkon abin da yake ku kula da matan nan, ya halin da take ciki. Wanda nan take cewa idan za ta hau abin hawanta, annabin Allah yakan saka gwiwarsa ta taka cinyan annabin Allah ta hau akan abin hawa don tausasa mata. So daga ina wannan rahama, ina wannan tausayi, wanda mace an gina ta akan irin wannan lalami da lura da kulawa. Wanda hadisi ya tabbata Bukhari da Muslim hadisin Aisha kissan lokacin da aka jefe ta da hadithul ifki. Kafin ta sani ta yi rashin lafiya tsawon wata guda. A wannan rashin lafiyar nata bata san abin da ke faruwa a gari da abin da ake yayatawa na cewa wato ta yi zina da Safwan bin Mu'attal as-Sulami ba. Take cewa amma tana lura cewa a cikin wannan rashin lafiyan irin tausayi da kulawa da yadda annabin Allah ya saba mata ya canza. Da yakan shiga damuwa, yakan shiga cikin wani irin yanayi idan tana rashin lafiya. Sai ta ga cewa sai dai ya leko kansa ya yi sallama ce kaifa tikum, ya kuke. Ba ta ganin irin tausayin nan da kulawa da yake mata. So daga kenan la shakka kuskure ne namiji ya ɗauka cewa irin waɗannan abubuwa ga matansa za ta raina shi ko wani abu makamancin haka. Ina za ta samu tausayi, ina za ta samu wannan kulawan? Idan ba ta same shi a gidanta ba, dole ne ta yi tunanin ina ne za ta je ta sauke wannan abin da ke damunta a cikin zuciyarta. So daga la shakka mazaje su ji tsoron Allah, wanda hadisai sun tabbata akan kyawun ɗabi'u da annabin Allah sallallahu alaihi wa sallam yake khiyarukum khiyarukum li nisa'i, wato zaɓaɓɓunku su ne zaɓaɓɓu ga matansu. Da ya zo cikin sunan na Imam Tirmidhi rahimahullahu ta'ala yake khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, wato mafi alkhairin ku shine wanda yafi alkhairi ga iyalansa. So daga duk wani burge wanda za ka yi, duk wani abin da za ka yi a waje, idan a gidanka babu shi wannan shirme kake yi. Saboda ka kamata yayi maza su ji tsoron Allah, su kula da hakkin iyalansu, su kwantar musu da hankali, su ma su kiyaye musu hakkinsu. Wannan shine wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka da alheri malam akan wannan amsa. Sai mai tambaya ta gaba ke cewa assalamu alaikum malam, tambaya ta a nan ita ce mahaifiyata ta rasu, shin idan zan yi mata sadaka sai na faɗa wa wanda na ba sadakan, sai na faɗa masa cewa ya taya ni da addu'a Allah ya ji kanta, ko kuma in na ba da sadakan na yi shiru yayi?
Ba da sadakan kawai ya wadatar, saboda ke a niyyarki kin bayar ne saboda mahaifiya. Saboda haka shi ma in yayi addu'a la shakka wannan addu'an wato zai tafi ga mahaifiya, tunda annab Allah abin da ke dubawa abin da ke cikin zukata lokacin da mutum ya aikata aiki.
Na'am.
Sai dai idan wakafi ne, idan mutum zai gina makaranta ko masallaci ko tona rijiya, babu laifi Ya wato tona shi ya raɗa masa suna da wannan waƙafin da yawa mahaifiyarsa ko mahaifinsa.
Na'am.
Da hadisi ya tabbata a sunan na Abi Dawud, hadisin Sa'ad, lokacin da mahaifiyarsa ta rasu ya ce wa annabin Allah me ya kamata ya yi mata. Annabin Allah ya bashi shawari ya tona rijiya, ya tona rijiya, sai ce wannan rijiyar na mahaifiyar Sa'ad ne. Saboda haka babu laifi idan wakafi ne mutum ya yi amfani da suna haka.
Na'am.
Amma don sadaka ka bayar, ba dole sai ka ce wa mutum wannan na yi wa mahaifiyata ne kamata addu'a. In ya bayar da wannan niyya ko ta bayar da wannan niyya, insha Allah ta'ala zai kai ga wadda aka yi niyya domin sa.
Na'am, Allah ya saka da alheri. Sai wannan mai tambaya ke cewa, amincin Allah ya tabbata a gare ku, menene hukuncin wanda ya haɗa matarsa da mahaifiyarsa gida guda yana kula da su, amma abin da yake baiwa matarsa ya fi wanda yake baiwa mahaifiyar tashi? To shine yake neman ƙarin bayani akan wannan abu.
To, wallahu ta'ala a'lam, matuƙar ba cutar da ita yake yi ba, babu inda aka ce duk abin da yawa matarsa yawa mahaifiyarsa, ko duk abin da ya mahaifiyarsa yawa matarsa, kowanne dai ya kula masa da hakkin su.
Na'am.
Ta inda bai danna hakkin wani ba, bai ci mutuncin mahaifiyarsa saboda matarsa ba, bai ci mutuncin matarsa saboda mahaifiyarsa ba.
Na'am.
Saboda haka in dai yana kyautata masa daidai gwargwado, kar wani ya ɗora ido akan wani, saboda wannan watakila saka ido ne cewa ita wato mahaifiyar tana kallon cewa ɗanta ya fifita matar akan ita, ko kuma matar ita ma ta saka ido cewa ya fifita, wannan shi ke kawo matsala. Amma matuƙar za a zauna cewa ba wani cutar da ita ya yi ba, saboda babu ba su ba kishiyoyi ba ne, balle a ce duk abin da ya sai ya daidaita tsakaninsu.
Na'am.
Kishiyoyi na shari'a ya tabbatar da cewa dole ne ya yi musu adalci.
Na'am.
Saboda haka wannan ya kyautata ka kowanne daidai gwargwadon iyawa, amma daidaitawa babu wani dalilin cewa in ya saya wa matarsa zani dole ya saya mahaifiyarsa zani, in ya yi kaza wa matarsa ya wa mahaifiyarsa, wannan babu shi.
Na'am.
Sai dai kawai ya kyautata masa daidai gwargwado, wallahu ta'ala a'lam.
Na'am, Allah ya saka da alheri. Mai tambaya gaba take cewa ta yi irin dogon rubutun na ne mai cewa assalamu alaikum malam, mijina ne ya kawo mani kayan cefane. Ina ƙoƙarin gyara kayan domin na sarrafa abincin da za a yi amfani da shi da wurwuri. Sai yaro na ya ce yana jin sanyi, sai na ce wa yayansa ya ɗauko zani don ya rufe masa jikinsa. Sai shi baban yaran, ma'ana mijina kenan, ya ce sai dai ni na bar aikin da nake tashi na je na ɗauko zanin. Ni kuma na ce masa na riga na sa hannuna a wannan aiki, ba zan iya bari in je ba. Shi kenan malam, sai mutumin nan ya fara, shi wannan mijin nawa ya ƙaurace mun kuma ya fara gaba da ni. Ko gaishe shi na yi sama-sama yake amsawa, wani lokaci ma bai amsawa. Abin har ya shafi 'ya'yan, ba ko da yaushe ke kula su ba. Yana mu'amala da sauran matansa ba irin yadda yake min mu'amala ba. Menene hukuncin wannan?
To, la shakka wannan miji bai kyauta ba, wannan abu bai kai har ga haka ba, in dai abin da ka faɗa shine sababi, to wannan kuskure ne.
Na'am.
Wataƙila dama hakan yana jiran wani sababi ne, idan ita iya abin da ta fahimta kenan, ta yi ƙoƙari ta ba shi haƙuri.
Na'am.
Cewa ta fahimci cewa ta yi kuskure, wanda la shakka wannan tun da farko lokacin da ya faɗa mata cewa ta tashi ta yi, kuma ta fi sanin mijinta sama da kowa, don ta fahimci wannan shine ɗabi'ar.
Gaskiya.
To a lokacin da ya ba ta umarni ta tashi ta bi umarninsa cewa ita ɗin ta wanke hannu ta bar abin da take yi, ta je ta ɗauko zanin da kanta ta zo ta wato yi wannan abin.
Na'am.
Daga baya idan ta ga nasuwarsa suwa tattauna wannan a yanayi wadda yake ya dace, ya fahimce ta, ta fahimce shi.
Na'am.
Amma irin wannan yanayi tun da dai mutum ne wanda yake jin cewa shi ɗin nan shi ke da iko a kanta, shi ke da matsayi a kanta, ya ba ta umarni taki, saboda ka wannan shi ya sanya ya ji zafin haka. Da la shakka shi kansa wannan kuskure ne. Wanda shi zaman aure kamar yadda muka sha faɗa abu ne na taimakekeniya, ƴaƴan nan naku ne duka, wanda shi kansa kamata ya yi a lokacin ya tashi ya ɗauko zanin ya lulluɓe shi, ai ƴaƴan nan nasu ne duka. Saboda haka wannan abin da ya kamata ya ji tsoron Allah akan wannan, ita kuma ta bi hanyoyin da za ta iya nuna masa cewa ta yi kuskure, a sasanta, A wuce wannan gurin.
Na'am. Na'am.
Wannan shine, wallahu ta'ala a'lam.
Na'am, Allah ya saka da alheri. Tambayoyin da suka shafi zamantakewa da gaskiya sun yi yawa a filin fatawa. Wannan tambayar cewa take: assalamu alaikum malam, miji na yana da kuɗi amma baya iya ma yaran shi sutura. Idan na yi mishi magana sai ya ce kuɗin shi don ya taimaka ma addini yake neman su. Amma da na yi mishi aljanun ƙarya to ko nawa ne ma so zai iya ɗauka ya ba da. To malam, ya hukuncin hakan da nake yi? Sannan kuma a yanda na san mijina, idan ya gano ni zai iya sallama ta.
To yar uwa, a la shakka wannan miji da ya san cewa kuɗinsa don addini yake nema, ba sai matarsa ko iyalansa sun nemi wani abu a gurinsa ba, saboda farkon abin da addinin ya wajabta masa cikin kuɗinsa shine haƙƙin iyalansa.
Na'am. Na'am.
Wanda a cikin abin da shari'a ta ɗora masa shine ciyar da iyalansa, ‘'ya'yansa, tufatar da su. Wal walidatu yurdaina auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma ar-rida'a wa 'ala al-mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf.
Na'am.
Saboda haka wajibinsa ne na farko cikin dukiyansa, farkon wanda suke wajaba a shine wato iyalansa, ya sauke musu wato nauyin da yake kansa. Da hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim cewa wato abin da yake kan mutum a dukiyarsa na farko shi kansa, sa'an nan kuma wato iyalansa, wato alkhairin da ya samu farko bayan shi sai iyalansa suke biyowa.
Na'am.
Hadisin da ya tabbata a Muslim, hadisin Saubana da hadisin Abi Huraira, cewa dukiya wato wanda ya fi lada shine wato wanda ya ciyar da iyalansa, sa'an nan wanda ya ciyar fi sabilillah, sa'an nan wanda ya ciyar ga abokanansa wato na wato jihadi fi sabilillah ko sadakan da yayi wa miskini. Saboda ka iyalai su ne farko. Saboda ka in dai maganan addinin ne, to farkon wajibin da yake kansa addinancin shine ya sauke wajibin iyalansa kafin ya yi tunanin wani fi sabilillahi na waje.
Na'am. Na'am.
Wannan shine shi yasa annabin Allah sallallahu alaihi wa sallama da yake wa Sa'ad bin Abi Waqqas wa'azi lokacin da ya rashin lafiyan da yake ganin zai rasu a ciki, ya so ya kyautar da dukiyansa, ganin cewa bayi da ƴaƴa da yawa, yarinya ko ɗaya yake da ita, sai yake cewa wato zai ba da rabin dukiyan, zai ba da kashi biyu cikin uku na dukiyar. A ƙarshe dai annabin Allah sai yake ce masa zai ba da kashi ɗaya cikin uku. Annabin Allah ce kashi ɗaya cikin uku ma yayi yawa, da ka ƙyale ka bar iyalanka cikin wadata, ƴaƴanka cikin wadata, ya fi ka bar su suna cikin talauci, suna roƙon mutane, suna barace barace.
Na'am.
Kaga kenan ashe nan tanadin dukiyar ma asali addinance an so ka yi shi don iyalanka, don kiyaye mutuncinsu. Saboda ka wannan shine, kuma ba abin da ke da yaudara, musamman mace Allah ya yi ta da son kyalkyali. Idan kai baka kyautata mata ba, tana kallon wani can waje, wani zai iya ne amfani da wannan dama wajen jan hankalinta.
Na'am.
Saboda haka wannan shine abin da ya wajaba.
Gaskiya ne.
Wannan kuskure ne a ce kana da dukiya, kana da hali, kuma kana maganan addini. To in dai addinin kake magana, matarka, iyalanka su ne farkon wanda zaka sauke nauyi na ka yalwata musu kafin ka yi tunanin wani abu na waje. Wannan shine, wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka da alheri. Sai tambayar Malam Muhammad Ma Bakori, jihar Katsina da tarayyar Najeriya, yake cewa: assalamu alaikum malam, me hukuncin tsayawar da 'yan agaji ko 'yan hizba suke yi a bayan masu wa'azi da masu gabatar da huɗubar juma'a?
To la shakka wannan baya da asali a addini, bal abin da ya kamata kar a yi haka. Hadisi ya tabbata sahih Muslim, hadisin Jabir an Abdullahi.
Lala idan da niyyar gadi ne fa? Na'am. In da niyyar ba da tsaro ne.
A hadisin Jabir an Abdullahi, Allah ya kara masa yadda, yake cewa annabin Allah ya yi rashin lafiya, muka je gai da shi.
Faddal.
Da muka je gaishe shi sai lokacin sallah ya riske mu a gidansa. Sai ya kasance ba iya kaiwa ya yi sallah, ya mana sallah a zaune, mu muka tsaya. Da muka tsaya a bayansa muna sallah, sai ya mana isharan cewa mu zauna. Sai muka zauna. Da ya idar da sallah sai ya juye ce kun yi kusa ku yi aiki irin na Rumawa da Farisa, wadda suke tsayawa a bayan shugabannin su, shugabannin suna zaune. Wanda ya tabbata sunan na Abi Dawud, hadisin Muawiya bin Abi Sufyan, da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ke wanda ya yadda waɗansu mutane su tsaya a bayan shi suna gadin sa, Ba tare da wani dalili ba kenan, kawai mutane su tsaya, to wannan wato ya yi kuskure, wato ya yi laifi akan wannan abin da ya yi, ko kuma ya zaɓi masaukinsa a wuta.
Na'am.
Saboda haka idan babu wani lalura, babu wani dalili na tsaro wanda zai sa ya tsaya, da wannan gaskiya ba a same shi ba. La shakka ya zo a Sahih Bukhari cewa a sulhul Hudaybiyya Mughira ibn Shu'ba yakan tsaya a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, yadda ake cewa yadda polisawa suke tsayawa wa shugabanni, ta inda idan mushrike ko wani ya zo yana masa abin nan zai dinga buge hannunsa ko kuma ya tare wa annabin Allah sallallahu alaihi wa sallama. Da wannan idan akwai irin wannan buƙata, kawai cewa ba a ko da yaushe ba, sai idan aka samu yanayi na cewa a wannan guri ana tsammanin ana bukatan a samu tsaro, ana gudun cewa komai zai iya faruwa, za a iya yiwuwa a samu ta'addanci.
Na'am. Na'am.
To wannan in akwai waɗannan dalilai a fahimtar da mutane ko 'yan hizba ko 'yan agaji cewa a wannan yanayi to babu laifi a samu wanda kar ya zama shi kaɗai ake gadi. A idan ya kama cewa shi ɗin ake hari, ake gudun cewa abin zai iya shafansa, to ya zama an tsaya ana kulawa da shi. Amma in babu, kar ya zama na al'ada ce, ko babu ko akwai, a ce da'iman dole sai an tsaya, ko sai hizba ta tsaya, ko sai yan agaji sun tsaya. Wannan ya kamata a fahimtar da mutane wannan cewa ba addini ba ne wannan tsayawa in haka kawai a ɗauka cewa shine aikin agaji ko aikin hizba. Wannan shine, wallahu ta'ala a'lam.
Gaskiya ne. Allah ya saka da alheri. Sai ina jin da lokaci ana cewa na ɗaga mana hannu, akwai tambayar da ke cewa assalamu alaikum malam, tambaya ta shine Nana Aisha a wane shekaru ne ta auri manzon Allah, tana iya shekara ta auri manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, kuma a wane shekara ne ya tare da ita a gidan shi? Tambaya daga Hawwa'u daga jihar Zamfara a tarayyar Najeriya.
To, hadisai sun tabbata Bukhari da Muslim, annabin Allah ya aure ta tana shekara 6. Ta tare gidansa tana yar shekara 9.
Na'am.
Hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, a lokacin ranar da za ta tare mata na wasa da wato yara tare da ita, tana wajen lilo, ta ce tana nan sai ta ji mahaifiyarta ta kira ta ta zo. Ta taho lokacin ma da suke hijira zuwa Madina, ta ce ta yi wani rashin lafiyan da gashinta ya zube. To gashin ya ɗan dawo ya taru, ta kira ta ta taho tana irin wato abin nan numfasawa na gajiya irin na wasan yaran nan. Hakan nan ta je ta ɗan wanwanke ta ta gyara ta, sai ta mika ta ga waɗansu mata suka mata kwalliya irin na amarci. Kawai bata ankara ba sai ga annabin Allah, suka sallama ta ga annabin Allah sallallahu alaihi wa sallama. So daga masu ƙoƙarin wato akwai la'alla tana jin irin rigiman da wa'ansu ke ɗebowa na ƙoƙarin ƙaryata wannan abin.
Na'am. Na'am.
Na shakka wannan ya tabbata, kuma ba ma ita ba, ‘ya'yan annabin Allah duk ya aurar da su, in ka duba shekarunsu duka bai wuci 10 ba, bai wuci wato shekaru ƙananan shekaru ya aurar da su duk ‘ya'yansa mata, Zainab, Ummu Kulthum, Fatima, waɗannan duk ya aurar da su suna ɗan ƙanana wato a shekaru.
Na'am.
Saboda haka shekaru watakila ba shi ne abin la'akari ba, girman jiki yana nan.
Na'am.
Kila wata shekarunta ƙanana ne amma za ka ga jikinta ya girmama.
Na'am.
Wanda masu ƙoƙarin fito da irin wannan cewa bai halatta ba, su kawo dokan da zai hana lalacewan ƴaƴa ɗin suna ƙanana. Ka duba ka gani waɗanda suke ƙoƙari, saboda wannan matsala ce wato tana buƙatar tattaunawa mai tsawo.
Gaskiya.
Da waɗannan masu ƙoƙarin sukan addini ko sukan manzon Allah ko ƙoƙarin kawo irin waɗannan, suna ganin kamar addinin musulunci ya karye 'yancin yara ta tilasta su su yi aure tun ba su kai ba.
Na'am.
Alhali masu wannan magana ‘ya'yansu da ba su kai wannan shekaru ba sun ba su lasisin na lalata, na barna, na yin abin da suka ga dama, ba tare da iyakance da waye ma za su yi lalatan ba. Ba su ce lalatan yaran su yi da yara ba, balle a ce to ga wani doka wanda inda za a tsare wannan dokan an yadda.
Na'am.
Yara din a sa cewa kada a yadda a yi lalata da su, ba su kai wani ya sadu da su ba har sai sun kai shekara kaza, su ma su tsare wannan dokan, duk wanda ya yi a yi masa hukunci kaza. Amma babu wannan.
Na'am.
Aure ne wanda shari'a ta yadda da shi, za a fito a kaji ana ta maganganu, kuma ba a kan kowa ba sai akan musulmi, kuma a ce akan annabin Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Da wannan la shakka mutum ya kiyaye irin waɗannan abubuwa, ya ji tsoron Allah, Abin da ya tabbata, masu ƙoƙarin raunana wannan riwayan ba su da wani madogara wanda yake wannan littattafan da suka ruwaito wannan hadisi littattafai ne da aka yi ijma'in ingancin su. Bukhari da Muslim sun fitar da wannan hadisi, Aisha ta tabbatar da wannan, hakan nan sauran littattafan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah Ubangiji ya samu dace.
Amin, amin. Kusan malam a nan za mu rufe shirin. Allah ya saka da alheri. To mun gode sosai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. A madadin shi Sheikh Dr. Shaibu Abubakar Idris wanda ya amsa mana wa'annan tambayoyi kuma ya ba mu amsoshi masu tsada, da dukkanin abokanan aiki, musamman Abdulhafiz da ke ɗaukan hoto, Walid Mahajub da ke kula da na'urar sauti, Salisu Abba Salisu da ke kula mana da na'urar CG, sai ni mai gabatarwa Umar Alhaji Yusuf, Ahmad Ishaq mai kula da ɗakin watsa shiri, sai mai tsara shirin Malam Sani Musa Magawata. A madadin dukkanin waɗanda na kira sunansu da waɗanda ma ban samu kiran sunansu ba cikin abokan aiki, musamman injiniyan mu na yau Malam Kamal da kuma Hani Ali Mahmud da ke jagorantar shirin, muke cewa ku kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai shirin fatawa na gaba idan Allah ya kai mu gobe da rai da lafiya.
Shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.